Tufafin lafiya shine mafi alkhairi, mafi kyawu, mafi tsada cikin nau'o'an tufafi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙi ubangijin shi ba shi lafiya cikin jikin shi da jin shi da ganin shi. Dan uwa, jarraba ka done kunnanka da ƙarfi ta hanyar yanda ba za ka ji ba, ka kuma ɗauka cewa kai kurma ne baka ji, ba ma ka taɓa jin sauti har abada ba. In kai haka za ka gane ni'imar Allah maɗaukacin sarki. Ka kaddara ka done kunnanka yanda ba za ka ji abin da ke faruwa a nesa ba, ka ga mutane suna harkoki da Allah hasi dariya. Wannan abin kai tunani cewa da Allah maɗaukacin sarki ya kaddara baka ji haka za ka rayu, to sai ka gane ni'imar ji da Allah maɗaukacin sarki maka. Yi ƙoƙari ka rufe idanka, la'alla ka sa wani abu ka ɗaure. Wasu in lokuta ka kaddara cewa kai ɗin makaho ne, haka Allah ya halice ka. La'alla ka jarraba daga ɗakinka ka ce za ka fito ƙofar gida da gudu ka ga me zai faru. To sai ka san cewa ni'imar da Allah maɗaukacin sarki ya yi maka ta gani ni'ima ce babba. Wani mutum bawa ne salihi na gari, makaho ne. An tambaye shi me kafi sha'awa da guri a rayuwarka, ya ce kaɗai buƙata ta in gani. A wayi gari idona ya buɗe. Aka ce saboda me? Ya ce saboda in ga faɗan Allah maɗaukacin sarki da ya ce afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Wannan dubi ne na itibari. Allah yake magana cewa afala yanzuruna, yanzu ba za su yi duba ba, ila al-ibli kaifa khuliqat, su kalli raƙumi su ga ya Allah ya halicci raƙumma. Wa ila sama'i kaifa rufi'at, ba za su kalli sama ba su ga ya Allah ya daga gininta. Wa ila al-jibali kaifa nusibat, ba za su dubi ƙasa ba su dubi manyan duwatsu yaya Allah ya kafa wannan duwatsun a ban ƙasa sun zama turaku. Wa ila al-ardi kaifa sudihat, ba za su dubi ƙasa ba yaya Allah ya shimfiɗa ta ya fito da abin da ke cikinta.